Yanzu nan na ɗan tattauna da Barista Nuhu Ɗantani.
Na'am.
Wanda ya tabbatar min cewa da shi da Abba Hikima, jajirtattun lauyoyinmu, sun zauna sun gana da Kamarawa.
Haka.
Kuma ya tabbatar musu cewa shi maganar da ya ba yana nufin cewa a kan idansa aka kashe Dadiyata ba. Amma abin da ya ce shi ne, ya tabbatar musu cewa sun zauna da Dadiyata a wani cell na Operation Yaƙi a Kaduna.
Naji. Naji.
Kuma wannan zaman da suke yi shi ne bisa al'adar wannan cell ɗin, bisa al'ada. Duk wani ɗan cell ɗin da aka ɗauke shi ƙarfe 2n dare, to an tafi kashe shi ne.
Naji, na'am.
Yadda shi Ɗantani ya gaya min, yawwa. Don haka kuma suna zaune aka zo aka ɗauki Dadiyata ƙarfe 2n dare. Daga nan ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba.
Naji.
Wannan shine bayanin da shi Musa Kamarawa ya yi wa su Abba Hikima da Nuhu Ɗantani, kamar yadda shi Barista Nuhu Ɗantani ya tabbatar min. Kuma a shirye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. Allah ya ce, ya ku inda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasik ya zo muku da kowane irin magana, Allah ya ce fatabayyanu, ku yi bincike, ku gane sahihancin maganan da ya zo muku da shi kafin ɗaukan duk wani mataki. Shi wannan Musa Kamarawa, ba wai mun ce abin da ya faɗa 100% ba gaskiya ne, sannan kuma ba za mu ce abin da ya faɗa ƙarya ba ne, kasancewan shi ɗan ta'adda ne. Amma abin da ake so shine a yi bincike a kai. Saboda haka duk wanda yake da ruwa da tsaki, duk wanda yake da ruwa da tsaki ko kuma wata gudunmawa da zai bayar wurin ganin an bincike wayannan polisa guda biyu, Hassan da Hussein, ya kamata ya bayar a bincike su, a tabbatar menene sahihancin magana. Tunda shi Kamarawa ya ce yana da shaidu da zai iya presenting a gaban kotu. Wayannan bayin Allah, Abba Hikima da shi wannan ɗaya lauya Ɗantani, muna roƙon Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa su, Allah kuma ya ƙara taimakon su akan wannan jajircewa da suke yin ganin sun taimaki gaskiya a duk inda take. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Wato na da wani bidiyon da ya tayar min da hankali irin wannan bidiyon ba. Dalili shine akwai wani aboki na ɗan canji ne, yana zama a Lagos, yana da ofis ɗin canji shi a International Airport. Ɗan canji ne, is my childhood friend. Muna tare da shi a nan Gombe, mahaifin shi ya rasu, so koma Kaduna da zama. Daga nan Kaduna, ina ga na fara zuwa Kaduna 2009, na fara zuwa wurin shi a Kaduna. So abokina ne tun primary 1 1995, an sani a primary 1 1995, a wani ajinmu da wani lokacin na da shi. So ba ƙaramin abokina ba ne. Da ya koma Lagos da canji, ni kuma aikin soja ya kai ni Lagos. So kun ga dama abokina ne tun ana a gida. So yana da wani lokaci na kan je ofis ɗin shi a International Airport. So he wata ran wani ya damfare shi. Dama ofis ɗin shi suna da dollar account da euro, za ka bashi dollar ya baka kuɗin Najeriya, ko ka bashi euro ya baka kuɗin Najeriya. Haka dai kowa ya san inda 'yan canji suke kasuwancin su. Sai wani bawan Allah ya tura, customer shi ne, dama suna harkan kasuwanci da shi, ya tura mishi dala 12,000. At that time wannan dala 12,000 kusan naira miliyan 9 ne. Dala 12,000 ya tura mar. So shi kuma he wata ma'aikaciyar banki ta ce mishi akwai wani wanda yake son dala, wanda dalan ya kai dala dubu goma sha wani abu. To shi kuma lokacin an tura mar, ya ce to ina da dala 12,000. To da ita ma'aikaciyar, da ya ga ma'aikaciyar banki ne suna harka da ita, customer shi ne, he ya fara turawa wancan mai neman dalan dala ɗin a dala account ɗin shi, shi kuma ya tura mar naira account, that is ya sami shi naira, he shi kuma ya cire riban shi tura wancan. Da ya sa wannan dala 12,000, ana ce mar John, wani ɗan iskan Bayarbe. Da ya samar wannan kuɗin, wallahi ashe ɗan damfara ne, he shi ya iya samar Nigerian money. Ana nan, ana nan, aka ta rikici. Shi kuma wanda ya tura mar kuɗin ya biya dame shi. At the end da ya fito ya gaya mar ga abin da ya faru, ya ɗauko mar polisawa. Su polisawan da suka zo suka kama shi, polisawa ne na SARS a Ikeja. Suka zo suka kama shi, ba zan manta ba, sun kama shi a Shoprite na Ikeja. Kafin a kai shi, ya yi sauri ya kira ni ya gaya min. Polisa sun kama, za a tafi da shi kaza.
Sai na je na same shi, an kulle shi, an kulle shi dai a can station nasu. Wani ƙatoton wuri ne wannan station nasu. Mutum yana yin shekara ɗaya shi za a iya kulle ka ba kawai ba wani lokaci. To ba irin wani normal police station mai za a ce mutum bai wuce 24 hours ba. Dai gaskiya can kusan headquarter ne, kuma suna bincike a game da abubuwa da dama. So mutum zai yi ko wata nawa ne a wurin. So lokacin da na je, na samu commander na shi police, yake ce ba za su taɓa sake shi ba. Ya ce min, "Ai kai soja ne, in kan dan na sa uniform da zan je, idan kana so mu sake shi ka kawo mu mana wancan." So a lokacin da yi muka sa aka fara tracking din shi wancan. So ita ma'aikatan bankin, ita ma muka je muka kama ta. Da muka kama ma'aikatan bankin, ita ce ita ba baki ta hada da shi ba, bata san haka yake ba, amma ta san gidan shi, ta nuna mana gidan shi. So da muka je gidan shi, muka ga wani yaro Ibo yana bayan fulawa. Sai muka kira shi, "Kai ne yaron wane wane?" Da yake na ga Ibo ne. Sai na ce, "Muna so ka mana hanya mu kama shi, za mu baka 200,000." Haka na gaya wa yaron. Yaron ya ce, "To mu bashi 100,000 advance." Sai muka cire 100,000 muka bashi, muka bashi lamban wayan mu. Ina ga da yin haka ya kai wajen kwana 8, ba zan manta bai. Wata ran yaron ya kira ni, ya ce to tun lokacin da ban lamban shi bai ƙara zuwa ya kwana a gidan shi ba, amma yanzu ya kira ni in zo in same shi a studio, that is a Surulere. In zo in same shi a Surulere, akwai sakonnin da zai bani, abin da ya shafi matan shi da yan shi da sauransu. Saboda ɗan fara ne ta ko ina ana neman shi. To yawanci ba a kwana a gidan shi, sai dai zai kama hotel ya kira matan ta zo ta same shi a hotel din, ya kwana da ita a wurin. So da ya kira wannan mai bayan fulawan zai bashi wani aika, ya ce zo ya same a studio a Surulere. Yaron ya ga mana, ya muka je tare, muka shiga stadium din tare da sojojinmu, da mota muka je. So sojojinmu da muka kama shi, muka je a farin kaya kamar mun zo kallon ball haka lokacin za a fara wani wasa. So he muna ganin yaro, dama yaron ya ce duk wanda kuga na tsaya a kan shi shine. Yana zuwa yana tsaya a kan shi, muka je muka kama shi, muka kama wayoyin shi. Ni ne ma na tuƙo motansa, ba zan taɓa manta ba. Da sojojin muna kama shi, muka yi can SARS na yake jira headquarter na yan sanda. So bayan mun kai shi SARS, mun yi hand over shi. To kun ga yanzu za a saki wannan dan wannan kwanan shi goma sha wani abu a ciki. Mun kama asalin wanda ya damfara. Da muka je muka kama shi, aka yi abin da za a yi. Na farko, motan shi at that time, motan shi irin Venza ɗin nan ne. A wancan lokacin Venza ta kai wajen miliyan 8, Venza ta kai wajen miliyan 8, kuma sabuwar mota ce. Sannan kuma mun kama shi, police daga baya suka je gidan shi suka ƙara ɗauko mota matar shi. To kun ga kuɗi sun kama hanyar fitowa. He aka sake shi wancan abokin nawan. Ran da za a sake shi ma ni na ɗauko shi da mashin na. Sai uwa, abun da za nake baku wannan labarin, bayan na sake shi gaba ɗaya, na gan shi a firgici, hankalin shi bai taɓa tashi a rayuwar shi irin na wannan lokacin ba. Ya nake ce mishi, "Me yake faruwa?" Ya ce ai wannan police station ɗin da aka kulle shin, ya ce suna diwa a ciki, ƙatotun su ne, ce sun fi 100. Ya ce wallahi da tsakar dare za a zo a ɗauki su wa'insu mutane. Duk wanda aka kira sunan shi ƙarfe 2, 2 da wani abu na dare, za ga yana ta ihu, ya ta riƙe uwan shi, ana ja, yana ja. Ya ce wallahi da haka ake fita da su. Ya ce duk wanda ake fita da su, ya ce ba su taɓa dawowa ba. Hesu da ya tsorita yake shi sabon zuwa ne. Hesu yan ne suke cewa ai nan wurin da ka gani, suka ce wallahi kullum ba a kwana 3 ba zuwa an ɗauki wani an je an kashe shi ba. Za kawai idan aka zo aka aje, za a zo a ɗauki mutum da daddare. To duk wanda aka ɗauka bai taɓa dawowa ba. Suke ga he tsorita, suka ce, "Me yake ɗinka da ya?" Suka ce, "A in dai wannan ne case ɗinka, kwantar da hankalin kai, ba su taɓa kashe ka ba. Amma da wanda ya san yana da wani criminal case haka, in aka zo aka aje ka wata 5, 6, kamar an dan manta da kai, kawai a ɗauke ka a je a assassinate ne ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan su ne abubuwan da suke faruwa da a stations da yawa. So saboda haka ya kamata polisa ku ji tsoron Allah. Kada ka yadda a taɓa a yi amfani da kai a zo a sa ku kashe wani wanda bai kamata ku kashe ba. That is just the reality. Wannan yana ɗaya daga cikin irin zaluncin da suke faruwa a ƙasar nan. Kuma a ce wa'innan abubuwan suna faruwa a ƙarƙashin jami'an tsaro, a kashe mutum ba tare da kotu ta ba da, ba tare da an kai shi kotu an yi bincike an abunan da sauransu ba, ta kashe mutane illegally, kuma a ce a ƙarƙashin polisawa ake samun irin wannan, ba ƙaramin masifa da ƙaramin bala'i ba ne. Kuma a ce saboda haka wallahi SP polisa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kar ka yadda amfani da kai ka kashe wani wanda bai kamata. Banda wannan rayuwa akwai wata rayuwa. Da is just the reality. Kar ku yadda yan siyasa su ta amfani da ku, suna zuwa suna kashe wanda ba su ji ba su gani ba, kawai ganin suna adawa da su. Yanzu kamar wannan Dadiyata, in dai wannan magana ta tabbata, wani laifi wanda ya ci an ci a kashe shi? Kawai adawa da wayansu azzalumai, kuma a ce azzaluman nan su yi amfani saboda suna kan wata ƙarƙamar mulki da su yi amfani kuma da hukuma.